To asiri ne da ya tonu yanzu yanzu. Yanzu yanzu labarin ake samun asiri ne ya tonu kan Nijar, abin da ya faru a Nijar a gidan yarin Kotakoli. Kaga wato abin da ake ta cewa duk wannan jirgi ne kaga da ya sauka a bodar Nijar da kuma Benin. Inda wasu na cewa akwai manya-manyan hujjoji da wannan abu yake faruwa, akwai haɗin bakin Benin a ciki da haɗin bakin Faransa, saboda wannan jirgi makamai ne a ciki wanda aka kawo wa 'yan ta'adda. Dan ba ku manta ba, a satin nan a Nijar ana ta samun matsaltsalu tun bayan taron AES, inda suka girgiza sauran ƙasashen duniya da kuma Afirka. To ana zargin waɗannan abubuwan da kuke gani ake shigo da su makamai ne, amma menene ra'ayinku a ciki? Ku gaya mana a ƙasa. Amma wasu na cewa akwai sa hannun Benin da Faransa. A inda kuma muka ji Mai Dalili da sanyin safiyar nan ya zo yana ƙalubalantar abin, yana ƙaryata abin. To ku rubuta mana a comment section kuma ku yi mana sharing saboda raguwar mutanen mu su ji kuma su san me ake ciki. Za mu dinga kawo muku labarai ne masu ɗumi-ɗumi. Ku yi mana subscribe akan wannan tasha AMD TV Hausa saboda ku dinga samun labaran akai-akai. Mun gode.